Kada ku manta, ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Maker Productions.
Labari a zuciya kai ne, soyayya ce ta ka ta yi tasiri gata.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da zuwa wannan tashar taku mai albarka ta Arewa Nasisi. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu, kamar alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa don sanar da kai da zarar mun ɗora bidiyon mu sabo, sannan ka mana alamar liking. Mun gode. A yau ne dai ɗan uwan Ummi Rahab ya saki wani sabon rubutu a shafinsa na Instagram, inda yake nuna abin da Ummi Rahab take so ta bayyana tsakaninta da mai gidanta Adam A. Zango, inda ya ce shi mai gidan nata Adam A. Zango sun daɗe da haɗuwa tun tana yi ƙaramar yarinya, inda ya rene ta a gidansa tun daga ƙuruciyarta har girma kama zuwa yanzu kafin ya sallame ta. Sai dai ɗan uwan Ummi Rahab ɗin mai suna Yasir ya bayyana mana cewa ya sun rabu ne bisa wani dalili na daban, ba wai abubuwan da ake ta raɗe-raɗi ba a kai. Inda mai gidan nata ya ce Adam A. Zangon ya bayyana cewa ya rabu da Ummi Rahab ne sakamakon yana nuna mata hanyar daidai tana buɗewa. Ya ce lallai haka ne, amma dai su taɓa ɓangaren su akwai wani abu sabo wanda ba kowa ne ya sani ba. Ya bayyana a shafin nasa cewa ɗan uwan Ummi Rahab ɗin ya san cewa Adam A. Zangon ya so yarinyar tun tana gidansa, inda ya so ya aure ta, sai dai hakan bai tabbata ba. Bacin hakan ne ya sa ya hana ta tsayuwa da kowa kuma yana ta mu'amala da kowa, inda ya bayyana cewa hakan wai zai lalata mana tarbiyya ne. Sai dai mu ba mu ce a'a ba, mun bi hanyar da ya bi. Sai dai daga baya ne muka samu labarin cewa wai ya sallame ta daga gidanta. Hakan ne yasa Ummi Rahab ɗin ta ji zafin abun, take cewa za ta fallasa wani sabon abu da ke tsakaninsu. Wannan shine abin da Ummi Rahab take so ta bayyana wa mutane, ba wai wani abu ne daban da yake cikin zukatan mutane ba. Abin da yake cikin zukatan su Ummi Rahab ɗin da mai gidan nata akwai soyayya a da, wanda hakan yanzu ya janye. Kuma Ummi Rahab ɗin ya bayyana wa wannan tashar tamu cewa Adam A. Zangon ne ya roƙe su tun a baya cewa su ba shi yarinyar ta zo gidansa ta yi hutu. Sai dai 'yan uwan Ummi Rahab ɗin sun misalta hakan da farko, ba su ba shi dama ba. Ni na ɗauki ragamar wannan sasanci tsakanin Adam A. Zangon da 'yan uwan Ummi Rahab ɗin, da nake nuna musu cewa Adam A. Zango mutumin kirki ne, sannan kuma zai iya yi wa ɗan wani komai, ba lallai sai ɗansa ba. Lokacin Ummi Rahab tana zuwa makaranta, tunda ita 'yar jihar Kano ce, shi kuma ɗan Kaduna ne. Kaga akwai matsala a tsakanin jihohin guda biyu, a ce yana can a rayuwa kuma nan tana makaranta. Sai na roƙi su da cewa su bar ta a can ta zauna don ta ci gaba da karatu a gidan shi mai gidan nata Adam A. Zango. Inda suka yarda, na ɗauke ta da kaina da hannuna, na sa ta a mota muka tafi har Kaduna. Da na je na miƙa amanarta ga Adam A. Zango. Sai dai bayan zuwan ta gidan ne iyayenta suka gindaya sharuɗa lokacin suka hana ta fitowa a cikin shirin fina-finan Hausa. Suka ce in dai tarbiyya ce to ya bata, amma ba sai ya sa ta a cikin shirin Hausa ba. Bayan shekaru masu yawa shine aka dawo da fuskar Ummi Rahab a cikin fim ɗin Hausa, inda iyayen nata suka amince bayan ta gama karatun sakandare. Sai dai Ummi Rahab ɗin ta bayyana mana cewa ta ci gaba da harkar fina-finan Hausa ta hanyar kamfanin mai gidan nata Adam A. Zango, inda ya sa ta a wannan shirin mai dogon zango, ma'ana Farin Wata Sha Kallo. Sai dai daga baya sai kuma wani al'amari sabo ya fito wanda ita bata so hakan ba. Ta zo ta bayyana mana cewa mai gidan nata Adam A. Zango ya fito ya nuna cewa yana son ya aure ta, sai dai bata mai musu akan hakan. Bayan hakan ya faru sai aka ce idan a shirye yake fito da don ya aure ta, ai ba wani abu ba ne ba. Sai.
Sai dai daga baya ya fito da kansa ya janye wannan maganar da na cewa zai aure ta. Ya janye ne bisa wani dalilai daban wanda ya zayyana, wanda kuma wannan dalilin sirri ne tsakanin mu da shi Adam A. Zango. Ya fito ya kuma fito ya bayyana dalilansa inda muka amince. Sai dai kash, Adam A. Zangon kuma ya hana ta tsayuwa da kowa daga baya, don yana ganin kamar za a lalata mata tarbiyya. Ma'ana tana shekarun da bai dace a ce ta fara soyayya da kowa ba. Sai dai hakan ya sa ya tada hankalin shi sosai, sai dai ba mu san me dalilin hakan ba. Sai daga baya ne muka ji labarin cewa wai ya cire ta daga wannan dogon fim ɗin nasa mai zango, ma'ana Farin Wata Shakallo.